Baƙar sha'awa kashi na 12.
Takawa na da sassarfa na kwanta a jikinta, na rushe da wani irin kuka mai fitowa daga cikin zuciya. Na buɗe baki na ce, "Ki yafe min Ummi, kullum da tunanin halin da kike ciki nake kwana, da shi nake tashi, ba ni da yanda zan yi." Wata runguma Ummi ta yi min tana cewa, "Alhamdulillahi, Allah ka tabbatar min da babu abin bauta da gaskiya sai kai. Allah na gode maka." Riƙe ni ta yi ƙam tana sunsuna jikina. A wannan daren duk wata dabara da za a yi Ummi ta bari a tafi da ni ƙi ta, kuma a wannan daren aka sallame mu. Dama ta ce ta warke. Muka koma gida. Ashe bayan tiya akwai cacar tagumi, tsuguni bata ƙare ba. Duk wannan shafin farko ne a ƙaddarar mu. Abubuwa suka ci gaba da taɓarɓarewa a cikin rayuwata. MJ tun ina ganin Kabir na samu kaina da tsananin firgici a lokacin in dai na tada sallah na yi ta gane-gane kuma ana barazana ga rayuwata. Wallahi na ƙi aminta da na bari, haka nake ko zan tashi na ganni a cikin kabari sai na kuma rikicewa. Idan na tada sallah nakan rasa ya ma ake sallah, me ake karanta a cikinta. Nakan shagala da tunanin abubuwa marasa amfani. Daga baya kuma sai kasala, gajiya kuma da ƙin sallah ya shiga zuciyata. Ina ji za a yi sallah na ƙi tashi. Ummi idan ta yi min magana na ce zan yi ko na tashi na tafi ɗakina na yi alwala, amma sai na yi kwanciyata. Jabi ita ce ƙaddarata ta biyu. Tare muke duk da iyayenta ba masu kuɗi ba ne. Ka san shi so gaman jini ne. Allah ya haɗa jininmu. Sai dai tun a baya ban fahimci Jabi tana da son zuciya ba, wanda wannan son zuciya ya sa nake baya-baya da ita saboda na jima da fahimtar tana neman maza. Ban san tana neman mata ba. Sai wata rana da ta same ni a ɗakina na fito wanka ina shafa mai, daga ni sai towel. Tana shigowa na ga tana lasan lips ɗinta tana wani min wani mayan kallo da ya birkita ni. Dan dama a birkicen nake. Takuwa ta a hankali ta rungume ni ta baya. Cikin wani salo ta fara shafa damtsena tana yaba surata. Dama wannan abin sabonta ne. In dai muka haɗu ta ringa yaban surata kenan, tana faɗa min da namiji irin kaza kika dace Zuhura, samun mace mai taushin fatar ki ko a cikin duhu sai an tauna, irin ku ƙalilan ne a duniya. A natsa kuma ganin yadda na kasa kataɓus, ta zame min towel ɗin jikina ta ce, "Wow Zuhura, kin haɗu, inna lillahi, asirin Allah a ɓoye yake. Yanzu ke dama haka kike?" Hannu ta kai ta kama breast ɗina, muka saki nishi tare. Ta yi maza ta koma ta kulle ɗakin ta fara cire min kayan jikina. Jikina na rawa ta iso gare ni ta fara kissing ɗina ko ta ko ina. Cikin few minutes na fita hayyacina, na fara maida mata da martani. Muka shagaltu tsayin lokaci kafin muka zube a gado. Ta buɗe gidan daɗi na. Irin tsotsar da Jabi ta yi min a wannan ranar na raina kaina. Ta gurji gidan daɗi na babu ƙarya, har sai da muka yi su biyu sannan muka runguma juna tana shafa baya, ni kuma ina hawaye. Duk da na har sau biyu a son samu Hajiya Babba ta shige ni, amma ban san ta inda zan fara neman ta ba. Jabi ta ce min, "Kina da daɗi Zuhura, a ina kika iya cin gidan daɗi? Wallahi ban taɓa cin gidan daɗi mai daɗi irin naki ba." Ban ba ta amsa ba saboda ni kaɗai na san yanayin da nake ciki a wannan lokacin. Wata irin baƙar sha'awa ke damun ruhina. So nake kawai na ji ana zungura min Hajiya Babba. Duk wani abu da zai sa na gamsu a wannan lokacin sai da ta yi min shi, amma babu wani gamsuwa. Fahimta ta yi ya aka yi ni dai ban sani ba. Kawai ta ce min, "Tashi mu fita, akwai mafita." Babu musu kuwa na tashi na zura kayana, na ɗauki makullin mota muka fito falo. Ummi ta gani da ATM da waya ta ce, "Ina za ki ƴan lele?" Kafin na yi magana Jabi ta ce, "Shopping za mu Ummi." Cikin sanyin jiki Ummi ta ce, "Ba na son yawon nan Zuhura, an sako min ke a gaba. Dan Allah ki rage yawon nan Zuhura, dan tsira da rayuwarki. Ni a bar min ke, ko ba komi zan kare. Na san arziki na Allah ne, komi na Allah yana da iyaka, amma idan aka illata min ke an cuce ni." Kama hannuwanta ne na ce, "Babu abin da zai same ni insha Allahu. Ki ci gaba da yi min addu'a. Allah ya kawo min mafita cikin rayuwata." Ranta baya so amma ba ta son ta hana ni abin da nake so. Tunaninta har yanzu ina da cikakken tunani na masu hankali. Haka ta yi ta min fatan alkhairi muka fita. Na shiga motata na ja, muna tafi na ce da Jabi, "Meye mafita kika ce akwai?" Numfasawa ta yi ta ce, "Akwai wani gaye da yake neman budurwar da za ta riƙa hutawa. A yanda na falasta mishi kamar ke ɗin ce. Haka ya tsara min, so na fahimci gidan daɗin ki yana buƙatar maza. Shine na yi tunanin ko zan haɗa ki da shi, na san za ki ji daɗi don ya iya sarrafa mace fiye da tunaninki. Ni dai gaskiya babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu. Cause ya ce ban masa ba kuma da kuɗaɗe a hannunsa.
Sannan ɗan kasuwa ne kuma dilan hodar Iblis ne. Kallonta ne na ce, kuma zai iya da ni? Jabi, ni fa ba kowace mace bace da ta fara wannan harkar don ra'ayin kanta. Dole aka horar da ni, kuma ba a bani horo mai sauƙi ba saboda ya saban min da wannan ƙazamar rayuwar. Yakan kwanta da ni a yini sau uku in yana gari, kuma yakan ɗauki fiye da minti 20 a duk haƙar da yake min. Yakan sha magani kawai don ya hana ni bacci, ya kwana yana haƙata. Duk wanda ba zai iya min abin da aka saba min ba, ba za mu fahimci juna ba. Shiru ce ta ratsa har muka je gurin motsa jiki tana mota. Ta fito ta shiga ciki suka ɗan jima don har na fara ƙosawa. Suka fito ita da wani gajeren gaye, ya haɗu sosai amma irin body builder ɗin nan ne. Fari, ba shi da muni ko kaɗan, duk da ba za ka sanya shi a sahun kyawawa ba, yana da sakakkiyar fuska sosai. Tunda na gan shi na ji na kwaɗaita da shi, sai haɗiyar miyau nake. Feelings ɗina ya dawo sabo. Yana zuwa ko ya leƙo ya shaƙi ƙamshi na na shuwa, kasancewa Ummi shuwa ce ba na ne Kanuri. Ya sauke ajiyar zuciya yana bi na da kallo kamar wani tsohon maye. Ya ɗago ya kalli Jabi ya ce, wannan ta yi Habiba, za ki ga saƙona soon. But kin sanar da ita tsari na ko? Kin san ina son mace mai sirri saboda ina da iyali, kuma ko babu iyali dole na sirranta don kiyaye siyasar gidanmu. Murmushi ta ta ce, wannan duk ba zai zama matsala ba. Zuhura ta fi ka buƙatar sirri don ko gudun ɓacin sunan mahaifinta bayan barin gidan duniya. Da wannan ya kira wata lamba ya ce a zo a ɗaukan masa motarsa. Ya shiga tawa, ita kuma ya ba ta 100,000 ya ce ta yi transfer. Ta yi godiya ta tafi. Ya kalle ni ya yi murmushi ya ce, Zuhura, ina za mu yanzu? Guest house ɗina ko mu je hotel? Da sauri na ce masa hotel zai fi, ban da ra'ayin zuwa gidan mutum. Ya faɗa min inda za mu je. Muka tafi a mota, babu mai yin wani magana har muka je wani babban hotel na manyan mutane a Borno. Parking na yi, muka fito, ya gaba na bisa a baya. A hauka na yanda na ga jikinsa a cuccure ɗin nan zan same shi wani isasshen namiji, amma bayan mun shiga daga ciki sai na fahimci ai labarin ba haka ba ne. Tabbas ya iya sarrafa mace, duk da cewa ina tantaman abubuwa da yawa ban masa jayayya ba. Na bashi kai bori ya hau. Lokacin da ya ɗauki hannuna ya ɗaura a saman Hajiya Babbarsa sai na zabura na miƙe saboda jin ta na yi ko tafin hannuna bata fito sosai ba kuma bata da wani kauri. Wai a haka ta miƙe ƙyam. Na cire hannuna na ce, na shiga uku Bilal, wannan menene? Tashi da rashin fahimta ce, me fa? Nuna masa gabansa ne cikin mamaki ce, baki santa ba ne Zuhura? Hajiya Babba ce, zan je da ke daɗi da ita. Cike da takaici na ce, tur wallahi, an ce min kana da kayan aiki, ga ka a haka kamar namijin gaske, kawai sai na ga wani ɗan jinjirin laujen, ta ya zai gyara min gona ta yanda ya kamata? Haba dan Allah, wannan Hajiya Babban wallahi da a haƙe ni da ita gara na istimina'i. Tashi na fara saka kayana, idanun Bilal sun kaɗa sun yi ja, ya tashi ya zara key ɗin ɗakin. Wallahi baki isa ba wannan ɗaukan alhakin, ya za ki nuna min abinci live ba zan ci ba? Kar ki kalli ƙanƙantar Hajiya Babba na, ki kalli kuɗinki, ki kalli ƙarfinki, ki kalli ƙwarewata a duniyan mata. Na rantse zan ji yadda ke daɗi. Zuhura, zan miki haƙar da ko gaba sai kin riƙa tunanin zaki exploding, ki bani dama. Cikin tashin hankali na ce, kar ka jagwalgwala ni Bilal, ni ba kayan yara ba ce wallahi na faɗa maka. Ka sa min wannan abar da bata fi kaurin yatsa na ba, gara na je na haƙi kaina da kendir. Ai na ga yadda wasu matan suke lokacin ina Saudiya. Kokawa muka fara yi har sai da ya samu ya kai ni ƙasa, ya ci galaba da sarrafa ni. Tun ina masa turjiya har na sadu da na sallama masa, ya shige ni da wannan ƴar ficiciyar abar tasa. Ni dai ban san me yake ba saboda da gaske bana jin komai a wannan lokacin, duk kuwa da na ji shigarsa saboda yanayin halittata. Ya jima yana haƙata yana nishi da sambatun daɗi, inda ni kuma nake ji kamar yana sa min yatsa. Babu inda Hajiya Babbarsa ta taɓo min, sai shegen ihu kamar yana abin arziki. Ba laifi ya daɗe sosai, da ya fahimci ban ji komai ba ne ya koma yana goga min bina da abar tasa. Wow, nan na ji daɗi da ba shi da mahaɗi. A wannan ranar ya goge ni sosai har sai da hawo. Sannan ya yi reason ya koma yana mai da numfashi yana kallo na, ya ɗaura kansa a jikina ce, daɗi iya daɗi. Zuhura, da ma za ki aure ni ne ta haƙar wannan gidan daɗin naki, wallahi ba zan ƙosa ba. Da yin magana aure sai na ji duniyar ta min duhu, ƙunci ya mamaye. Na tashi zan tafi. Ki tsaya mana mai magana please. Cike da masifa na ce masa, dalla malam kuma ɗan asara, idan zan yi aure sai na buge da kai, me kake da shi na maza?
Dan wallahi Hajiya Babba kamar yatsa na. Na fahimci ya ji maganar nan tawa kuwa, ta yanda ya koma ya zauna ya dafa kansa na tsayin lokaci kafin ya ɗago ya ce, ba a taɓa ci min mutunci irin yadda kika yi min ba Zuhura, ni kuma na yi alƙawarin auren ki. Tsaki na ja na tashi na ce, buɗe min ƙofa zan fice.